Sannan suka shigo. Shi yasa tarihi baya manta mutum biyu: masoyan farko ko hadiman farko da makiyan farko. Waɗannan tarihi baya manta su. Kuma duk malami yana da wannan mutanen a ransa, ya sani, ya san lokacin da na fara kira ko zan je in yi wani wa'azi ko da'awa ko wani abu, akwai waɗanda su suka dafa min, kuma sun dafa lokacin da ake tsaka da makiyan farko suna rigima. Wannan duk inda aka je ba a mantawa. Kai, ko labari mutum zai bayar sai ya ce, ai a tambayi malam wani, lokacin da ake tsaka da rigima, ai mu ne 'yan gaba-gaba a cikin rigimar da ba da kariya. Amma ran da tafiya ta kafu ka zo, to in baka yi da gaske ba, ba za a tuna da kai ba. Ran da makiya suka yi ƙarfi sai ka zo, in dai ba wani abu kai na ƙiyayyar da ya fito fili ba, in dai an yi irinsa, to shi ba an wuce mutum. To shi saka duk mutumin da Allah ya kaddara maka a gari ko a guri, Allah ya fito da wani wanda yake da wata baiwa da Allah ya yi masa, to ka zama na farkon miƙa wuya, za ka tarar da haka. Misali, ka ɗauki Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Haka za ka tarar da makusantan da su aka yi duk ɗawainiyar, har yanzu su ake kallo, an tashi maganganu da su ake, ba a tsallake su, ba a tsallake su. Haka Shoman Nasiru Kabara ko? Wata rana muna hira da ɗan gidan Malam Usman Makwarari, ake da suna Malam Usman ɗin, afwan, Malam Usman wanda ake ce masa Wazirin Kadiriya ko?
Na'am.
Mun zauna da shi muna lissafin mutane, yana ta kai ce da wane da wane da wane, waɗanda da su ne aka yi yawon kafa mai Ƙadiriya a wannan lokaci. To mahallin shari a cikin zancen shine, idan abu ya fito, to ka to ai da kai kana ja baya, Allah zai kafa shi, kuma in ya kafa shi ka shigo, to an rufe lissafinka. To duk annabi yana da wasu mutane da ake ce musu hawariyawa, kamar yadda Allah ya ba wa Annabi Isa ko? Allah ya ce qala al hawariyuna ko man ansari ila Allah, man ansari ila Allah. Qala al hawariyuna suka ce me? Nahnu ansarullah, nahnu ansarullah. Hawariyawa su suka ce nahnu ansarullah. Hawariyun ba yana nufin masu taimako ba ne, ba haka kalmar take nufi ba. Abinda take bayarwa, wasu gungu ne na wasu mutane lokacin da Annabi Isa ya kuwa yake cewa manan sari ilallah, wannan gungun mutanen sai suka ce.